Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da yawa suna bugo waya game da mas'alatu saumi yawmi sabt, game da zimtar yinin Arafa, kuma gashi rana ce ta Asabar. Sakamakon maganganu mabambanta juna, wasu suna batu kan cewa bai halatta a yi, wasu kuma suna ganin cewa za a iya yi, hadisin ma bai ainihin tabbata ba, da sauran zantuttuka da suke yawo tsakankanin mutane. Abu na farko da za mu kula shi ne batukan abin da ya shafi tabbatar da hadisi ko rashin tabbatar da shi, abu ne wanda yake bisa kawa'id da dawabit ilmiya, ka'idodi tabbatattu na ilimi wanda su ake bi wajen gano cewa wannan hadisi ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko bai tabbata ba. Ba wai duba ne mutum zai yi ga shi karan kansa ya ga cewa wannan hadisi ya dace da abin da yake so ya ce a ya tabbata, ko kuma wannan hadisi bai dace da abin da yake so ba ya ce a'a bai tabbata ba. Ba auna abin ake da hankali ba ko tunani, ana auna abin ne bisa ka'idodi na ilimi wanda suke tabbatattu da magabata malamai suke tafiya a kai wajen tantance maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ayyukansa da ababen da ya tabbatar, waɗanne ne suka tabbata zuwa gare shi, waɗanne ne ba su tabbata ba bisa wannan hanyoyi na ilimi. Wanda shi yasa al-Imam Abu Abdurrahman Abdullah bin Mubarak rahimahullah yake cewa, kamar yadda al-Imam Muslim ya fitar a muqaddimatu Sahih Muslim da kuma al-Imam Abu Isa Tirmidhi a Kitab al-Ilal nasa, yake cewa al-isnadu min ad-dini wa lawla al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Wannan shine abin kula da abin lura, cewa al-isnad wato kula da hanyoyin da hadisan manzo Allah suke biyowa ta kansu, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, ce wannan addini ne. Ba dan haka ba da duk wanda ya so ya faɗa abin da ya ga dama sai ya faɗa. To amma za a kula da cewa wane ya ji ga wane ko bai ji ba, shin wane ya matsayinsa yake, ya kaza da sauransu. To wannan ka'idodi ake bi wajen tabbatarwa ko rashin tabbatarwa. Wanda wannan shi ya bayi al-Imam Abu Amr ibn Salah rahimahullah a littafinsa Ma'rifatu Anwa'i Ilmi al-Hadis, wanda muka fi sani da Muqaddimatu ibn Salah, yake nuni akan cewa batun inganta hadisi ko raunanawa ko hassanawa, at-tasahih da at-tahsin, ya ce wannan batu ya riga ya kare, kofarsa ta riga ta kulle. Abinda al-Imam Ibn Salah yake nufi a nan shine domin toshe kafa wadda in ba a toshe ta ba waɗanda suke ba su cancanci matsayin ba za su iya shigowa suna rusa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba bisa suna da al'adwat da al'alat da al-mu'ahhilat allati tu'ahhiluhum bi an yakunu ahlan lidhalik, waɗanda za su ba su damar cewa sun kai matakin tantancewa wajen ware abin da ya tabbata da wanda bai tabbata ba. To shi ya tafi akan haka, duk da yake abin da yake daidai wanda yake ya kai mataki na ilimi wajen gane bisa bin ka'idoyi na ilimi wajen tantance hadisi ta fuskar ya inganta ko ya raunana, yana da wannan dama ne. Shi yasa al-Imam al-Iraqi rahimahullah, wanda sunansa shine Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi, amma ya fi shahara da al-Iraqi, amma sunansa Abdurrahim rahimahullah, babban malamin al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, kamar da yake faɗa a littafinsa wato ainihin al-Alfiyatu Sira, yake cewa yaqulu raji man ilayhi al-mahrabu Abdurrahim bin al-Husayn al-Mudhnibi Da kuma ainihin at-tabsira wa tadhkira, inda yake cewa yaqulu raji rabbihil muqtadiri Abdurrahim bin al-Husayn al-Athari. To shine Abdurrahim bin al-Husayn wanda muka fi sani da al-Iraqi, yake faɗa a littafinsa da ya fi shahara da Alfiyatul Iraqi, wanda shine at-Tabsira wa Tadhkira, inda yake cewa wa indahu at-tashihu ghairu mumkinin fi asrina wa qala Yahya mumkinu. Wato wurin shi al-Imam Ibn Salah inganta hadisi wannan bai yiwa a wannan zamanin namu, amma al-Imam an-Nawawi ya ce abu ne wanda yake mai yiwa a littafinsa at-Taqrib wa at-Taysir, da kuma asalin littafin shine Irshadu Tullabil Haqa'iq, shine wa indahu at-tashihu ghairu mumkinin fi asrina wa qala Yahya mumkinu. Yahya shine Yahya bin Sharaf an-Nawawi Abu Zakariya rahimahullah. Haka as-Suyuti rahimahullah a littafinsa Nazm ad-Durar, wanda muka fi sani da Alfiyatu Suyuti, inda yake cewa jaryan alamtina'i an yusahhaha fi asrina kama ilayhi janaha Yahya wa ghayruhu jawazahu wa huwa al-abar fahkum huna bima lahu adda an-nazar. Da haka idan mutum ya kai wannan matakin yana da damar ya inganta ko ya raunana, wanda shi da kansa as-Suyuti yana da risala da ya rubuta mai suna at-Tanqih fi mas'alati at-tashih, wanda risalatun makhatuta, risala ce makhatuta. Amma akwai Abdurrazzaq bin Khalifa yana da risala mai suna Mas'alatu at-Tashih wa Tahsin, wanda ita matbu'a kuma muntashira, da Ibn Hazmin sun buga ta. To wannan shine abin da ya bayu ya je ya dawo malamai suke wannan maganganu domin toshe kafar ainihin barna da bayuwa zuwa ga haifar da abin da yake wato ainihin rusawa da kuma hoto na ainihin ginawa. Wannan kenan. To dangane da ita wannan mas'ala yin azumi ranar Asabar, malamai sun ma yi rubutu kan ita wannan mas'ala ɗin tintini. Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani ya rubuta risala a kai mai suna Alƙaulin Sabt, wanda ya ambace ta cikin littafinsa Fathul Bari. Kuma haka daga baya a wannan lokaci an yi rubuce-rubuce, akwai risala mai suna Alƙaulin Sabt ta Yahaya bin Ismail Eid, akwai kuma At-Tahqiq Sabt, sannan akwai Hukumu Sawmi Yawmi Sabt bin Nafila na Sheikh Muhammad Ibrahim Shaqara, sannan akwai Alƙawli Sabt shi ma har yanzu na wani daga cikin malamai wanda shi ma matabu', sannan akwai Zahar Raut na Aliyul Halabi. To mas'ala ce wadda take sananniya wajen malamai. Al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaybani al-Marwazi rahmatullah al-jami' duk sun tafi akan cewa keɓance ranar Asabar da yin azumi babu laifi, babu komi akan haka, babu wata damuwa akan haka. Wanda wannan shine abin da wasu daga cikin malamai masu bin diddigin dalili su ma suka tafi akai, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, shi ma ya tafi akan cewa ba a ƙi, ba a karhanta yin azumi ranar Asabar ta fuskar keɓance ita Asabar ɗin, wanda ya yi wannan magana kamar yadda yake cikin Al-Fatawal Kubra. Kuma haka Ibn Muflih ya kawo wannan magana tasa a littafinsa Al-Furu', haka Al-Mardawi shi ma ya kawo wannan maganar a littafinsa Al-Insaf, haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana a littafinsa Sharhul Umda. Akwai littafi na Umdatul Fiqh na Ibn Qudama Wanda ya rubuta shi ne lil mubtadi'in, ga masu fara karatu a matakin mazhabul Hanabila. To Ibn Taymiya yayi sharhin sa, amma bai gama shi gaba ɗaya ba. Bai gama shi wato gaba ɗaya ba. To ya tafi akan cewa babu laifi a keɓance ranar Asabar da yin azumi, sai dai idan ya zama na keɓance ranar da manufa ce ta girmamawa da kamanceceniya da al-yahud, to wannan shine malamai suka ki, suka ce abin ƙi ne, kamar yadda shine abin da al-Imam Abu Hanifa ke kai, haka al-Imam Shafi'i, haka kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda shi yasa za mu ga Sheikh Islam Taymiyya ya tattauna ita wannan mas'ala a littafinsa Iqtida'us Siratil Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim, domin daman ya rubuta littafin ne domin sabawa hanyoyin Yahudu. To sai kawo wannan batu na azumin ranar Asabar don nuni kan cewa hadisin yana nuni ne akan batun domin kamanceceniya da su al-Yahud da kuma wato ainihin girmama wato ainihin ita ranar. To bisa wannan shine abin ki, kamar yadda al-Imam Abu Isa at-Tirmizi shi ma ya ambaci haka a littafinsa Jami'i Tirmizi. Wannan kenan. To dangane da abin da ya shafi hadisin da ya zo na batun hani gaba da yin azumi na ranar Asabar, malamai sun tattauna, sun je sun dawo a ainihin kansa ta fuskar tabbatuwarsa da kuma ta fuskar rashin tabbatuwarsa. Al'imamu Zuhuri Muhammad bin Muslim bin Shihabin Zuhuri rahimahullah, kamar yadda al'imam Abu Dawud ya fitar bi isnadihi a Sunani Abi Dawud a Kitab Siyam zuwa ga shi az-Zuhri, haka al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi cikin al-Mustadrak, haka al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi cikin Sharhu Ma'ani al-Athar, cewa al-Imam az-Zuhri an tambaye shi game da wannan hadisi sai ce hadithun himsiyun. Abin da yake nufi da wannan cewa hadisi ne wanda yake na ahlu Hims, wanda suna da hadisai wanda suke al-munkarat da al-gara'if, suna da kurakurai wajen rawaito hadisai na manzo Allah ba bisa yanda suke ba. To wanda wannan shi yasa al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi cikin Sharh Ma'ani al-Athar da ya kawo maganar sai ce al-Imam Az-Zuhri yana nufin wato ainihin rauni na shi wannan hadisi din. Abin da yake nufi da wannan magana tasa kenan. Haka al-Imam al-Auza'i Abdurrahman bin Amr Abu Amr al-Auza'i rahimahullah, shi ma al-Imam Abu Dawud ya fitar da isnadinsa cikin Sunani Abi Dawud a Kitab Siyam, yake cewa ban gushe ba ina ɓoye shi wannan hadisi har sai da na ga kwatsam gashi ya yaɗu tsakankanin mutane. To wannan nuni ne akan cewa al-Imam al-Auza'i yana ganin hadisin bai tabbata ba, dan haka ya ɓoye shi, yana tunanin shi kaɗai ya kaɗaita da sanin hadisin, domin kada ya yaɗu tsakankanin mutane su yi tunanin cewa hadisi ne tabbatacce na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a zo a ɗora hukunci a kansa. Dan haka sai ya ɓoye domin gudun kada barna ta abku cikin al'umma. Amma inda yana ganin cewa hadisi ne tabbatacce na manzon sallam, to ba da za a iya ɓoye shi ya ƙi wato ainihin bayyana shi, musamman matsayi irin na shi al-Imam al-Auza'i wajen kula da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda yake faɗa wanda al-Imam Abul Qasim al-Lalaka'i ya fitar a littafinsa Sharh Usul Itikadi Ahli Sunna wal Jama'a bi isnadihi ila al-Auza'i, yana cewa naduru ma'a sunnati haythu darat, muna kewayawa tare da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam duk inda ta ainihin kewaya, duk inda ta kewaya. Haka al-Imam Yahya bin Sa'id al-Qattan, wanda shi ma maganarsa Ibn Muflih ya ambace ta a Kitabul Furu' nasa, ya kasance yana taka tsantsan game da shi wannan hadisin, wato yana Taka tsantsan da shi wannan hadisi domin nuni akan cewa hadisin yana da wato ainihin matsala. Haka al'imam Abu Abdullah Malik bin Anas, kamar yadda shi al'imam Abu Dawud ya ambata Sunani Abi Dawud a kitabus Siyam, ya ce wannan hadisi kadhibun, in ji al'imam Malik bin Anas. Abinda yake nufi da kadhibun ay khata'un, kuskure ne. Domin al'imam Malik bin Anas min ahlil Hijaz, wadda lughatun hijaziyya sukan yi itlaqul kadhibi ala al-khata, a ce al-kadhib ana nufin mai kuskure, wannan lughatun ce hijaziyya. Kamar hadisin Subai'atul Aslamiyya wanda ya zo ta hadisin Abu Sanabil, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ya zo ta hadisin Ummu Salama, ya zo ta hadisin Al-Miswar bin Makhrama, wanda hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Da Abu Sanabil yake ce mata ai baki gama iddar ke ba, bayan ta riga ta haihu. Bacin kuma Allah ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahun. To da labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ce kadhaba Abu Sanabil, ay akhata Abu Sanabil. Kamar hadisin Ubada bin Samit radiyallahu an wanda yake cikin Sunani Abi Dawud, da yake bayanin cewa manzo Allah ya ce Allah ya faranta salloli guda biyar kan bayi. To sai aka ce masa ai Abu Muhammad ina cewa al-witru wajibun, witri wajiba ce. To abin da kuma Allah ya faranta shine salloli guda biyar, kaga inda wutri wajiba ce to da sun zama guda shida kenan. To sai ya ce kadhaba Abu Muhammad, ai abin da yake nufi akhata Abu Muhammad, Abu Muhammad yayi kuskure. Haka maganar Abdullah bin Abbas da take cikin Sahih Bukhari game da batun Annabi Musa alaihi salam, cewa ai ba Annabi Musa ake nufi ba cikin wannan labarin, sai ce kadhaba aduwullah, ay akhata aduwullah. Ya ce masa aduwullah saboda nuna girman maganar da yi da nuna cewa abin da ya faɗa ba ƙaramin kuskure ba ne. To magabata suna da wannan. To wannan shine abin da al-Imam Malik bin Anas yake nufi. Duk da yake al-Imam Abu Dawud ya kawo waɗancan wato ainihin maganganun, maganar az-Zuhri, maganar al-Auza'i da isnadori zuwa gare su, amma maganar Imam Malik sai ya kawo ta kawai. To abu ne sunan ne cewa al-Imam Abu Dawud ruwayarsa mafi yawa daga ainihin Abdullahi bin Maslama bin Ka'anaf al-Qa'nabi, Abdullahi bin Maslama bin Ka'anaf wanda aka sani da al-Qa'nabi zuwa ga Malik, mafi yawa ta hanyar sai yake rawaitowa. Da haka koda bai ambaci alwasita ba bainahu wa baina Malik, to an riga an san cewa shi al-Qa'nabi ne rahmatullah al-jami'. Da haka wannan ba wato ainihin matsala bace, ba matsala bace. To wannan ya bayi kuma wasu suke ganin cewa hadisin ma akwai al-ittiraf. Idan aka ce al-ittiraf shine a rawaito hadisi da fuskoki wanda suke mabambanta juna, masu sabawa juna, masu cin karo da juna, kuma matsayin hanyoyin ɗaya ta fuskar ƙarfi, kuma ba za a iya haɗa tsakaninsu ba ta fuskar a rinjayar da wata kan wata. To idan aka samu wannan shi ake kira al-ittiraf. To samuwar wannan sababi ne na raunana hadisin da aka same shi da irin wannan damuwa da irin wannan matsala, kamar yadda al-Iraqi rahimahullah yake faɗa cikin Alfiya cewa kal khatti lis-sutrati jammul khulfi wal ittirabu mujibun lid-da'f. Da haka suke ganin cewa hadisi ne muttarib. Wannan magana ana jingina ta zuwa ga al-Imam an-Nasa'i Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah. To amma babu ita cikin littafinsa As-Sunan as-Sughra, daman al-asl bai ma rawaita hadisin ba cikin As-Sunan as-Sughra. Shi yasa za mu ga al-Imam Ibn al-Athir cikin Jami'ul Usul bai jingina hadisin zuwa ga al-Imam an-Nasa'i ba, saboda yana rawaito ruwayoyinsa cikin As-Sunan as-Sughra. Don haka kuma bai ambaci maganar ba cikin As-Sunan al-Kubra, wanda a nan ya rawaici hadisin ta hanyoyi daban-daban. To sai ya zama kenan Ibn al-Mulaqqin da ya ambaci wannan magana cikin Al-Badr al-Munir cewa al-Imam an-Nasa'i ya ce muttarif, Haka almajirinsa al-Hafiz Ibn Hajar ya bi shi akai cikin littafinsa At-Talkhis al-Habir. To wannan nuni ne akan cewa bi lisanil hal, wato kula da yanayin hanyoyin da shi al-Imam an-Nasa'i ya kawo na hadisin da sabanin hanyoyin, da kuma nuni da yayi game da wasu ɗan damuwoyi ga wani ɓangare na hanyoyin shi hadisin. To sai malamai suka fahimcewa wannan al-Imam an-Nasa'i yana cewa hadisi ne muttaribi bi lisanil hal a yanayin hanyoyin da ya kana hadisin, duk da bai furta haka da bakinsa ba, duk da bai furta haka da wato ainihin bakinsa ba. Wasu kuma suna gan cewa hadisi ne wanda yake shaz. Shaz, idan aka ce shaz fil lugha ana nufin wanda ya kadaita, an gane ba? Daga shazza shuzuzan idan farada, ash-shuzuz shine al-infirad. Amma idan aka ce ashaz wurin malaman hadisi, to kamar al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, kamar da yake cikin Manaqib ash-Shafi'i lil-Baihaqi da Adab ash-Shafi'i li Ibn Abi Hatim da Hilyatul Awliya ta Abu Nu'aym da al-Irshad na Abu Ya'la al-Khalili da Ma'rifatu Ulum al-Hadith lil Hakim Abi Abdullah an-Nisaburi, cewa shine a sami wani wanda yake amintacce ta fuskar karɓar ruwayarsa, sai ya rawaici hadisi kuma ya saba wa ragowar mutane. To bisa wannan wasu suka bi al-Imam Shafi'i akai, kamar shi al-Iraqi cikin alfiyarsa at-Tabsira Tadhkira, inda yake cewa wa dhushududi ma yukhalifu thiqa fihi al-mala fa Shafi'i haqqaqa. Haka al-Baiquni cikin al-Manzumat al-Baiquniya shi ma yake cewa ma yukhalifu thiqatun fihi al-mala fashadhu wal maqlubu qismani tala. To amma wasu suna ganin cewa abin da ake nufi da ashaz, kamar yadda al-Hafiz Ibn Hajar ya tankaɗe rere cikin Nuzhatun Nazar, wanda kuma shine abin da yake daidai, cewa ma rawahu al-maqbul mukhalifan liman huwa awla min. A samu wanda yake hadisin sa karbabbe ne. Kaga idan aka ce al-maqbul, saduqun ma ya shigo ciki, domin saduqun shi ma hadisin sa abin karɓa ne, kamar yadda hadisin thiqa yake abin karɓa, duk da yake na saduq bai kai matsayin na wanda yake athiqa ba. To wanda wannan bayanin da Ibn Hajar yayi, to akan shi As-Suyuti ya tafi a cikin Tadribur Rawi da kuma Nazmud Durar Alfiyat Suyuti, inda yake cewa wa dushururi ma rawal maqbulu mukhalifan arjaha wal maj'ulu. To wannan shi ake nufi da ashaz. To haka akwai ashaz fil matan, hadisi ya zanto shaz duba ga mataninsa, wanda al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali yayi nuni zuwa ga haka littafinsa Sharhul Ilal, yana bayani game da abin da al-Imam Tirmidhi yake nufi da maganarsa, sai yake cewa kada ya zanto shaz, wato ya zanto ya saba wa hadisan da suke ingatattu. To idan ya zama aka sami hadisi ya saba wa hadisan da sun fi shi ƙarfi wajen inganci ta fuskar kula da matani, to wannan akan ce masa shazun ne fil matan, duk da yake bayan da za a yi wannan shuzuzin ya samu ta fuskar matani, dole sai da dangantaka da ainihin isnadi na hadisin. To da haka akwai wannan abin la'akari din da kuma ainihin abin lura din. To wannan sai bayu wasu ka kira da cewa hadisi ne shaz, kamar shi al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi cikin Sharhu Ma'ani al-Athar, kamar wato ainihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafati Ashab al-Jahim, da kuma Ibn Muflih ya ambata zuwa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafinsa Al-Furu' cewa hadisi ne wanda yake shaz domin sabawa hadisan da ya zanto sun tabbata sun fi shi inganci. To wanda wannan shi ya bayi za mu ga kamar a ilmul qira'at za mu ga akwai alqira'a almutawatira, kuma akwai alqira'a shadha. A ce wannan qira'a ce shadha saboda ta sabawa wasu ka'idodi da Sai an samu cikarsu sannan kira'a takan zama mutawatira. An gane ba? Daga ciki shine a sami kira'a ta sabawa wato wata kira'a tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan zai baya ce mata wannan kira'a ce wato ainihin shazza. To haka shi ma hadisi idan ya zanto ya saba wani hadisi da yake tabbatacce daga manzon Allah, kuma hadisin ya fi shi ƙarfi ta kowace fuska, to da haka za a ce wannan shazun ne fil matan, ta fuskar wato ainihin mataninsa. Wanda wannan shi bai za mu ga malamai sukan yi ƙoƙari bayani kan wannan batun annakara, a ce hadisi kaza munkar ne saboda ya saba wasu hadisai tabbatattu ingantattu na sun fi shi ƙarfi. Masalan kamar hadisin idan tasafa sha'ban fala tasumu, wanda yana cikin sunani Abi Dawud. Za mu ga al-Imam Abu Dawud ya kawo daga Abdurrahman bin Mahdi cikin sunani Abi Dawud nasa. Haka al-Imam Ahmad bin Hanbal kamar da yake a Kitabul Ilal wa Ma'rifatir Rijal na Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, cewa hadisi ne wanda yake munkar. An gane ba? Saboda me ya ci karo da hadisi na Abi Huraira wanda yake cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, cewa kada ku gabaci Ramadana da azumin yini ɗaya ko yini biyu, sai dai in mutum ya zama yana yin azumi a wannan ranar. To kaga tunda aka ce azumin yini ɗaya ko yini biyu, kenan abin da yake bayan haka zaka iya azumta. To kaga wannan yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wancan yana cikin Sunan Abi Dawud, cewa idan aka samu rabi kar a azumci abin da ya biyo ba, wancan kuma cewa za a iya azumtar abin da ya biyo ba. Da haka wannan sai bai suka duba cewa hadisin hadisi ne munkar domin ya saba wa wannan hadisin wanda yake ya fi shi ƙarfi, duk da yake hadisin idan tasafa sha'aban fala tasumu wato ainihin hadisi ne tabbatacce, yana da wato ainihin fuskoki da za a ba da amsa a kai, amma ba kan wannan muke wato ainihin magana ba. To wannan shi ma'anan sai bayu suka yi magana kan shi wannan hadisin da waɗannan fiskoki wajen bayanin cewa hadisin bai ainihin tabbata ba, bai tabbata ba. To sai mu duba mu ga yanda hadisin yake. Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal ya fitar da hadisin cikin Musnad min tariq al-Walid bin Muslim an Yahya bin Hassan an Abdullah bin Busr an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce la tasumu yawm as-sabti illa fi mafturida alaikum, fa in lam yajid ahadukum illa liha'a 'inaba aw 'uda shajaratin falyamdaghu. Ruwayar Abul Qasim at-Tabarani cikin al-Mu'jam al-Kabir falyaqmithu, cewa kada ku yi azumi ranar wato ainihin Asabar sai dai cikin abin da aka farranta muku na azumi. Idan ɗayan ku ya ɗauki azumi ranar Asabar sai zanto bai samu abin da zai karya azuminsa ba, sai dai ɓawo na inabi ko itacen wata bishiya, to lallai ya tauna ta ya karya wato ainihin azuminsa. An gane da kyau. To kaga a nan za mu ga ta wannan hanyar zuwa ga Abdullah bin Busr a matsayin shine sahabil hadis, hadisin shi ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ƙara fidda shi cikin Musnad ta hanyar Ali bin Ayyash zuwa ga Hassan bin Nuh zuwa ga Abdullah bin Busr zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haka al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti shi ma fidda shi cikin Sahih Ibn Hibban nasa, haka da Ibn Asakir cikin Tarihi Madinat Dimashq min tariqi Mubashshir bin Isma'il zuwa ga Hassan bin Nuh zuwa ga shi Abdullahi bin Busr zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam cewa manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a matsayin Abdullah bin Busr shi rawaito hadisin daga manzon Allah sallallahu. To a wancan isnadin za mu ga akwai Al-Walid bin Muslim wanda yayi an ana, wanda Al-Walid bin Muslim mudallis ne, yudallisu tadlisa Taswiya, wanda tadlisu taswiya shine mafi sharrin nau'ikan tadalisi, domin shi yana bayuwa zuwa ga rasa yadda wani rawi wanda yake mai rauni tsakanin amintattu guda biyu, ta yadda idan aka duba isnadin sai aka cewa kamar duk gaba ɗaya mazan da suke cikinsa amintattu ne, bacin kuma akwai wani mai rauni wanda a rasa yadda shi, shi yasa ya zanto ya fi muni. Kuma ana kiransa da tadalisu tajawid, wanda ɗaya daga cikin nau'ikan tadalisi irin su tadalisu isnad, tadalisu taswiya. To a nan yayi ana ya ce an Yahya bin Hassan. To abu na gaba a nan shine Alwalid bin Muslim tadalisin sa bai zama matsala ta hanyar al-Auza'i, domin ta hanyar al-Auza'i ne kadai nan tadalisin sa yake aiki, amma in ba ta hanyar auza'i ba ne babu matsala. To kaga nan ko ba ta hanyar al-auza'i ba ne. Sannan abu na biyu kuma ya bayyana kamar yadda ya zo a cikin littafin al-ahadisul mukhtara na Abdiya'ul Maqdisi, sarraha bit tahdis shi al-Walid bin Muslim. To wanda yake mudallis mai yin tadlis taswiya ba wai sharadi ba ne cewa sai ya isnadin ya zamana duk an sarraha fi jami'i tabaqati sanad, kamar yadda shine abin da yake shahararre. A'a, inda an samu tasarihi daga malaminsa zuwa malamin malaminsa, to shikenan magana ta riga ta kare. Wannan shine abin da yake daidai bisa ka'idodi waɗanda suke na ainihin ilimi. Da haka babu wannan matsala din. To kaga a nan za mu ga cewa hadisin zuwa gawa zuwa ga Abdullah bin Busr ya tsaya. To sai ya zamana kuma al-Imam Ar-Ruyani ya fitar da hadisin cikin littafinsa al-Musnad, Musnad as-Sahaba, min tariqi Abil Mughira, shine Abdul Quddus bin al-Hajjaj. An gane Abdul Quddus bin al-Hajjaj zuwa ga Hassan bin Nuh zuwa ga Abi Umamah al-Bahili, Sudai bin Ajlan. Hassan bin Nuh ta hanyar Mubashir bin Ismail da Ali bin Ayyash ya tike zuwa ga Abdullah bin Busr. Amma ta hanyar min tariqi Abil Mughira Abdul Quddus bin Hajjaj zuwa ga shi Hassan bin Nuh sai zanto ya tike zuwa ga Abi Umamah al-Bahili. Kaga wannan matsala ce. To duk da yake shi Abul Mughira Abdul Quddus bin Hajjaj ya samu mutaba'a ta Abdullah bin Dinar al-Bahrani, wanda wannan mutaba'a al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fitar da cikin al-Mu'jam al-Kabir. Sai dai shi Abdullah bin Dinar al-Bahrani da'ifi ne. Duk da yake ruwaya ce kuma ta hanyar Isma'il bin Ayyash. To Isma'il bin Ayyash ruwayarsa ga mutanen Sham ruwaya ce karbabbiya, wanda Abdullah bin Dinar Shami ne, kaga babu wata matsala. Amma ruwayarsa ga mutanen suke ba na Sham ba kaman Ahlul Hijaz ruwaya ce mai matsala. Kaga bisa sabanin kuma shi Zuhair bin Muhammad al-Khurasani, shi kuma ruwayarsa ga mutanen Sham ita ce mai matsala, amma ruwayarsa ga mutanen suke ba na Sham ba ita ce kuma wato ainihin mara matsala. To kuma shi Abul Mughira Abdul Qudus bin Hajjaj akwai dan magana a kansa, da haka wannan shi ya bayu sai malamai suke batun cewa akwai dan damuwa, akwai matsala kan wato ainihin hadisin. Sannan haka ya zo hadisin min ɗariƙi Thawr bin Yazid an Khalid bin Ma'adan an Abdullahi bin Busr, wanda wannan yana cikin As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i da kuma Sunan Ibn Majah, kuma ya samu mutaba'a ta Luqman bin Amir, wanda wannan mutaba'a ta sa al-Imam bin Hanbal ya fidda ita cikin Musnad. Shi Thawr bin Yazid zuwa ga Khalid bin Ma'adan zuwa ga Abdullah bin Busr cewa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kaga ta hanyar Thawr ta dace da hanyar wato ainihin Yahaya bin Hassan da Hassan bin Nuh, cewa zuwa ga Abdullah bin Busr shine wato ainihin rawin hadisi din. To haka Tammam ya fitar a littafinsa Kitabul Fawaid min tariqi Abdullah bin Yazid bin Rashid al-Maqdisi Zuwa ga Thawr bin Yazid, zuwa ga Khalid bin Ma'adan, zuwa ga Abdullah bin Busir an ummihi, zuwa ga mahaifiyarsa kuma ana zuwa ga mahaifiyarsa. To kaga wannan ya saba da wancan. To a nan Ash-Shaykh Al-Albani cikin littafinsa Irwa'il Ghalil fi takhriji ahadisi Manar Sabil rahimahullah yake cewa Abdullah bin Yazid a nan al-Muqri ne, wanda ahadu thiqat ne, ɗaya daga cikin al-abadila, wanda wasu daga cikin malamai suke gani cewa ruwaya su ta hanyar Abdullah bin Lahi'a ruwaya ce ainihin tabbatacciya. To sai a Sheikhul Albani kuma ya bayyana al-ishkal, yake cewa to amma kuma al-kunya shi al-Muqri Abu Abdurrahman, wannan kuma Abubakar. To abin da yake daidai Abdullah bin Yazid bin Rashid al-Maqdisi, ba Abdullah bin Yazid al-Muqri ba, wanda Abdullah bin Yazid bin Rashid yana da ainihin matsala. Al-Imam Abu Hatim yayi nuni akan matsalar, haka al-Imam Abu Zakariya Imam al-Jarh wa Ta'dil Yahya bin Ma'in shi ma yayi nuni akan matsalar, kamar da yake kitabul Jarh wa Ta'dil da kuma al-Kamil fi Du'afa Rijal na al-Imam Ibn Adi rahmatullah alal jami'. To wannan sai ba suka ga cewa to wannan kaga akwai matsala kenan. Anan an ce zuwa ga Shamla bin Busur, can kuma an ce zuwa ga wato ainihin mahaifiyarsa. Sannan ya zo kuma cikin As-Sunanul Kubra lil Imam an-Nasa'i min tariqi Abi Taqi har zuwa ga Fudail bin Fadala, har zuwa ga shi Abdullah bin Busur an abihi, kuma zuwa ga babansa, cewa babansa shi ya ba da hadisin kuma nan. To shi ba wannan kaga matsala ce, ya zanto ya saba wa waccan hanyar. To wannan shi ba suka ce akwai batun al-ittirab, duk da yake shi wannan isnadin da al-Imam an-Nasa'i fitar cikin As-Sunan Kubra yana da ainihin matsala. Akwai Abu Taqi wanda shi kansa Imam Nasa'i ya bayyana cewa yana da rauni, haka ga Fudail bin Fadala shi ma mutakallamun fi, akwai magana a kansa. Sannan kuma ya zo har yanzu cikin As-Sunan Kubra lil Imam an-Nasa'i ta hanyar Dawud bin Ubaidillah har zuwa ga wato ainihin Thawr bin Yazid, zuwa ga Khalid bin Ma'adan, zuwa ga shi Abdullahi bin Busur, zuwa ga ukhtihi Samma, ‘yar uwarsa As-Samma, zuwa ga Aisha kuma, cewa Aisha ita ta ba da labari cewa manzon Allah ya ce. To kaga wannan shi ma wani launin ne min alwanin littirab, duk da yake a isnadinsa akwai rauni saboda samuwar Dawud bin Ubaidillah wanda da'ifi ne, da haka bai inganta ba ta wannan hanya ne. Sannan kuma ya zo cikin As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i har yanzu ta hanyar da Fudail bin Fadala zuwa ga shi Abdullahi bin Busur, kuma an khalatihi, kuma zuwa ga khalarsa, cewa ita ce manzo Allah ya ce. Khala kaga ita ce kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya, kaga ya saba waɗancan hanyoyin kuma. Sannan haka ya zo ta wata hanya cikin As-Sunan Kubra din lil Imam an-Nasa'i zuwa ga shi Abdullah bin Busr, cewa kuma an ammatihi, zuwa ga ammarsa. Idan aka ce amma shine kanwar mahaifi ko yayar mahaifiya, cewa ita ta ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wato ya ainihin ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce. To kaga wannan ita ma wata wato ainihin matsala ce ta daban. Tare da ya zo kuma ta hanyar Amir bin Jashib zuwa ga Khalid bin Ma'adan zuwa ga shi Abdullahi bin Busur, kamar yadda yake cikin As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i a matsayin hadisin nasa ne. Kaga a nan shi ma yayi mutaba'a gawa ga Luqman bin Amir. To kuma sai zanto al-Imam al-Tabarani ya fitar cikin al-Mu'jam al-Kabir ta hanyar shi Luqman bin Amir maimakon Khalid bin Ma'adan a waɗancan hanyoyi, sai zanto kuma ana Amir bin Jashib, sannan zuwa ga Khalid bin Ma'adan, sannan zuwa ga Abdullahi bin Busur. To kaga wannan ita ma wata fuska ce ta sabawa Waccan fuskar da ya zamana babu wani tsani tsakanin shi Luqman bin Amir da Khalid bin Ma'adan, amma a waccan ruwayar kuma an samu tsani, duk da yake ruwaya ce isnadinta akwai wato ainihin matsala. Sannan kuma ya zo ta hanyar Utbatu bin Sakan shi ma a Kitabul Fawaid na At-Tammam zuwa ga Thawr bin Yazid, zuwa ga Khalid bin Ma'adan, zuwa ga Abdullah bin Busr cewa ya ce manzo Allah ya ce. To ita ma wannan ruwaya tana da rauni saboda Utbah bin Sakan wato ainihin da'ifi ne, mai rauni ne. To waɗannan fuskoki shi ya bayu Al-Hafiz Ibn Hajar cikin At-Talkhisul Habir ya ce waɗannan fuskoki da launuka mabambanta juna suna nuni akan raunin shi wanda ya rawaito hadisin da kuma ƙarancin kiyaye abin da ya rawaito. Tunda hadisi ne hanyarsa ga ta nan guda ɗaya, to amma kuma gashi an sami kongobakon baya, a ce gawa ne, a ce gawa ne, a ce gawa ne. To wannan sai bai wasu ke ganin cewa an samu alittirab, da haka hadisin bai tabbata ba, hadisi ne wanda yake wato ainihin mai rauni. To zai zama na cewa inda ruwayar da al-Imam Tabarani ya fitar cikin Al-Mu'jam al-Kabir ta tabbata, lokacin da Abdullah bin Busr ya ba da labarin hadisin daga mahaifinsa, sai ya ce in kuna kokonto ku tambayi ‘yar uwata, sai aka tambayi ‘yar uwarsa, sai ta ba da labari kamar yadda ya ba da labari. To kaga wannan zai cewa to shi ya ji hadisin daga manzon Allah, ‘yar uwarsa ta ji hadisin daga manzon Allah, mahaifinsa ma ya ji hadisin daga manzon Allah, domin dukkanin su sahabbai ne, kamar yadda al-Imam Ibn Hibban ya ambace su a Kitab Thiqat a ɓangaren sahabbai. Haka al-Imam Ibn al-Bar an-Namari cikin al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab. To amma sai zanto ita ma wata hanyar akwai matsala a cikinta, daga ciki samuwar Fudail bin Fadala da sauransu, sai zanto tana da matsala ita ma. To sai zamana ya zo kuma ta wasu hanyoyi cikin Sunani Abi Daud da Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, Sunan ad-Darimi da dai jama'a min al-muhaddisin, duk suna tikewa zuwa ga Thawr bin Yazid, zuwa ga Khalid bin Ma'adan, zuwa ga shi Abdullah bin Busr an ukhtihi, zuwa ga ƴar uwarsa As-Samma maimakon khala ko amma, ita kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan hanya al-Imam Abu al-Hasan ad-Daraqutni a littafinsa Kitab al-Ilal ya ce ita ce hanya ingantacciya, ita ce daidai, ita ce daidai. Da haka hadisin daga ƴar uwarsa ne As-Samma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan As-Samma sunanta wasu sun ce Buhayya, kamar yadda shi al-Imam Daraqutni ya ambata a littafinsa Al-Mu'talif wal Mukhtalif, Kitab al-Mu'talif wal Mukhtalif. Ibn Adbar kuma cikin Al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab ya ce ana ce mata Buhayya da Buhaima, Buhayya ko Buhaima. Ad-Daraqutni shi ya ambace ta da Buhaima cikin Kitab al-Mu'talif wal Mukhtalif. Ibn Adbar kuma ya ce Buhayya ko Buhaima. Al-Imam Ibn Hibban a Kitab al-Thiqat ya ce asalin sunanta Subayya, amma a bigaggen Kitab al-Thiqat zaka ga abin da yake rubuce shine Buhayya. Da haka wancan zai zama na a wata nusuka ne kenan daga cikin nusak na Kitab al-Thiqat ya ambata da Sumayya din. To ita ce As-Samma. To da haka wannan hanyar ita ce hanya wadda take ingantacciya tabbatacciya, kamar yadda Ad-Daraqutni ya bayyana a Kitabul Ilal. To idan ya zama na hadisi aka same shi da irin waɗannan fiskoki, to idan ya zama na samuwarsa da haka, to yakan bayu akan ce masa muttarif bi shartayn, bisa sharuɗa guda biyu. Ash-shartul awwal shine zanto hanyoyin nasa daidai wa daidai suke da juna, babu wata hanya da tafi wata ƙarfi balle a rinjayar da wata kan wata.
Ash-shartu Thani kuma ya zanto ba za a iya hada kan hanyoyin ba. To a lokacin sai a yi magana al-ittirab. To wannan hadisin sai ya zanto ba haka yake ba. Da haka waccan hanya ita ce hanya tabbatacciya kamar yadda Ad-Daraqutni ya bayyana. Waɗancan hanyoyi da suka saba wannan hanyar to akwai matsaloli a cikinsu, suna da wato ainihin matsaloli. Duk da Sheikhul Albani ya yi ƙoƙarin tabbatar da hanyoyi guda uku, hanyar shi Abdullahi bin Busr zuwa gare shi a matsayin ya ce manzo Allah ya ce, da kuma hanyar zuwa ga Abi Umama ya ce manzo Allah ya ce, da kuma hanyar Ukhti Samma. To amma gaskiyar magana ababen da ya ambata ba za su hau ba, ba za su karɓu ba a bisa ka'idodi na ilimi, kamar yadda bayani zai zo. Jazahullahu khairal jaza cikin littafinsa Irwa'il Ghalil fi takhriji ahadisi Manar Sabil. To da haka hadisin ta wannan fiska ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, zuwa ga cewa ukhtihi Samma, yar uwarsa As-Samma ita ba da labari, wanda shi yasa za mu ga da dama daga cikin malamai sun inganta shi. Al-Imam Ibn Khuzaima ya inganta cikin Sahih Ibn Khuzaima nasa ta yanda ya kawo shi a ciki. Haka al-Imam Ibn Hibban shi ma inganta cikin Sahih Ibn Hibban nasa ta yanda ya kawo shi a ciki. Haka al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi ya hassana cikin Jami'u Tirmidhi. Haka al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi ya inganta cikin al-Mustadrak. Haka al-Imam Ibn al-Bukhari a littafinsa Kitab al-Mashiyakha wanda matabu' ya ce hadisi ne hasanun shamiyun, hadisi ne hasan wanda yake shami. Shi yasa za mu ga Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi a littafinsa Musnad Shamiyin ta hanyar irin su Isma'il bin Ayyash zuwa ga Luqman bin Amir wa halum majarra. Haka al-Imam Ibn al-Mulaqqin shi ma ya inganta cikin al-Badr al-Munir nasa. Haka al-Imam an-Nawawi cikin al-Majmu' fi Sharh al-Muhazzab ya ce hadisi ne wanda yake a imma sun inganta shi wajen mai da martani ga maganar Imam Malik bin Anas cewa ba za a karɓi maganarsa ba. Haka shi a Sheikhul Albani ya inganta cikin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil da Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna da Silsilatul Ahadith As-Sahiha wa shay'un min fiqiha wa fawaidiha. Da haka hadisin ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Da haka magana al-ittirab babu, tunda hanyoyin ba daidai suke da juna ba, kuma sannan ba za a kasa haɗa kansu ba. Da haka maganar al-ittirab ta riga ta gushe. Kamar hadisin Abdullah bin Umar ne da yake cikin Sunani Abi Dawud da waninsa cewa idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabas, idan ruwa ya kai matsayin tulu biyu to bai ɗaukan kazanta, bai ɗaukan nisa ko da ta shiga ciki. Ana nufin tulu wanda yake babba irin tulun mutanen Hajar. Ya zo a Kitabul Umm na Shafi'i cewa ana nufin tulun mutanen Hajar, amma ruwayar bata inganta ba. Amma batun ambatan tulun Hajar wannan ya zo a hadisin al-Isra wal Mi'raj wanda yake cikin Sahih al-Bukhari. Tuluka ne manya-manya, to saboda yawan ruwan wannan najasar ba za ta yi tasiri a kai ba. To kaga hadisin ya tabbata da wannan lafazin kullatain, amma ya zo da cewa idan ruwa ya kai kulla uku, ya zo da cewa idan ya kai kulla 40. To kaga waɗancan hanyoyin dan ba su inganta ba, saboda haka ba za su cutar da wannan hanyar ba. Hadisin ya tabbata marfu'an, duk da yake suna gani mawqufan ne kaman al-Imam al-Baihaqi cikin As-Sunan al-Kabir, haka Sheikh Islam Taymiyyah, amma abin da yake daidai ya tabbata marfu'an kamar yadda ya tabbata mawqufan zuwa ga Sheikh Bin Umar, haka ya tabbata marfu'an zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To mun fahimci mas'alatul ittirab ta gushe, sai mas'alatul shaz wanda suke ganin cewa ya zama shaz, tunda mun ji ana samun shazun fil matan. To abin da ya bayi shine saba wasa da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ga al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi cikin al-Mustadrak da ya kawo hadisin sai ya ce to yana da wani hadisi wanda ya ci karo da shi da isnadi ingantacce. Sai ya kawo hadisin Juwairiya bintul Harith Wanda yana cikin Sahih al-Bukhari, ta ɗauki azumi ranar Juma'a. Sai manzo Allah ce da ita a ƙarshe, shin kin yi azumi jiya? Ma'ana ranar Alhamis kenan. Sai ta ce a. Sai ce to zaki yi gobe, wadda gobe na ita ce Asabar. Sai ta ce a. Sai manzo Allah to ki ajiye azumin ki. To kaga a nan manzo Allah ya bata damar ta iya yin azumi ranar Asabar saboda me? Saboda sababi. Wannan sababin shine yin azumi da ta yi ranar Juma'a tunda an hana. To tunda ta yi, to sai ta hada da Asabar. Kaga a nan bata keɓance Juma'a da azumi ba. Yace to kaga wannan hadisi ya nuni akan za a iya yin azumi ranar Asabar. To kaga ya ci karo da wancan na Abdullah bin Busr. Sannan sai biyo ba da hadisin kuma Ummu Salama, ya ce ya ci karo da wani hadisi shi ma na Ummu Salama wanda yana cikin As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i da Sahih ibn Khuzaimah da Sahih na Ibn Hibban da shi al-Mustadrak na al-Imam Abu Abdullah Hakim an-Nisaburi, wanda take ce mafi yawan kwanakin da manzon Allah yake azumta shine ranar Lahadi da Asabar. Kaga a ciki manzon Allah yana yin me? Yana yin ranar Asabar. Wancan kuma ya ce kada a yi, wanda azumin da yake ana kuma azumin nafila ne. Wancan kuma ya ce kada a yi azumi ranar Asabar sai farilla. To kaga ya ci karo da ainihin shi wancan hadisi. Ya zo ma ta hanyar hadisin wato Aisha radiyallahu anha wanda yana cikin Jami'u Tirmizi, kwatankwacin shi hadisin Ummu Salama, amma bai inganta ba saboda akwai al-inqita' baina Khaythama bin Abdurrahman wa Aisha radiyallahu anha. Amma na shi Ummu Salaman nan ya tabbata, wanda Sheikh Al-Albani ya hassana shi a ta'aliqin da ya ga littafin Sahih Ibn Khuzaimah, wanda Muhammad Mustafa Al-A'zami yayi masa tahqiqi. To ya ba Sheikh Al-Albani ya masa ta'aliqat. To wajen ta'aliqat din ya hassana shi wannan hadisi na Ummu Salama. To daga baya kuma Sheikh Al-Albani sai ya raunana shi cikin littafinsa Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha as-Sayyi fil Umma, al-Mujallad al-Thalith, mujalladi na uku, shine lambar hadisi na 1909, da kuma littafinsa Irwa'ul Ghalil fi Takhriji Ahadith Manar Sabil, al-Juz' ar-Rabi, juz'i na huɗu, ya ce abin da yake rinjaye a wurinsa cewa wannan hadisin da'ifi ne saboda samuwar wasu marwaita guda biyu wanda suke majhulai. Yace Abdullahi bin Muhammad bin Umar bin Ali da kuma shi Muhammad bin Umar bin Ali, kamar yadda Abdulhaq al-Ishbili ya faɗa cikin littafinsa Al-Ahkam al-Wusta. Haka Ibn al-Qattan al-Fasi shi ma ya tabbatar da haka littafinsa Bayan al-Wahmi wal Iham. Da haka Sheikh al-Albani ya ce abin da yake rinjaye shine wannan hadisin mai rauni ne, wanda wannan hadisin da Ummu Salama ya tabbata bisa ka'idodin da shi kansa Sheikh al-Albani ya tafi a kai wajen inganta hadisai da tabbatar da tabbatuwarsu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka abin da yake daidai hadisin ya tabbata zuwa ga manzon sallam, saboda shi Abdullahi bin Muhammad bin Umar, al-Imam Ibn Hibban ya ambace shi a Kitab Thiqat, duk da ya ce yakan yi kuskure yakan sabawa. To ai babu wani marawaici cikin marawaita wanda baya kuskure baya sabawa, sai dai kawai in sabawa ta yi yawa, kuskuren ya yi yawa, sai ya zanto a nan ya samu matsala wajen rashin karɓar ruwayarsa. To kenan idan ya yi ruwaya wadda babu wannan kuskuren a ciki, babu wannan sabawar, ruwayarsa ruwaya ce karɓaɓɓiya, wanda wannan abu ne tabbatacce. To sai zamana al-Imam ad-Daraqutni ya ce fiqa ne, kamar yadda yake littafin Su'alatul Barqani lid-Daraqutni. Haka Ibn Khalfun shi ma ya ce fiqa ne, kamar yadda yake Tahdhib al-Kamal na al-Mizzi. Haka Az-Zahabi cikin Al-Kashif fi Ma'rifati man lahu ruwaya bil kutub as-sitta shi ma ya ce sika ne, shi Abdullahi bin Muhammad bin Umar. Da haka maganar Al-Hafiz cikin Taqrib at-Tahdhib cewa maqbul ne, wannan maganar ba karbabbiya bace, domin Al-Hafiz zaka ga in dai cewa na makabul ne, to in ka koma asalin Taqrib at-Tahzib na shine Tahdhib at-Tahzib, za ga kawai ya kawo tawfiqin Ibn Hibban ne kadai ga shi wannan rawin. To abin da yake nufi da makabul kamar yadda ya bayyana a muqaddimar Taqrib at-Tahzib shine za a karɓa hadisin sa idan ya samu taba, idan wani ya goyi bayan sa. Idan bai samu taba kuma to ya zanto mai rauni ta fuskar hadisi, da haka ba za a karɓa hadisin sa ba. To da haka wannan ga tawfiqin wasu daga cikin a'imma Da sauransu. Duk da yake so Ali bin Abdullah bin Ja'far al-Madini sun nuna ne hadisin sa bai wuce matsayin hadisi hasan, domin ya ce wastun ne, wato tsaka-tsaki ne, ma'ana hadisin sa bai kai kololuwa ba wajen zama sahihi, kuma bai zama mai rauni ba, a yana tsakiya, ma'ana hasan ne. To wannan ka'idar a Sheikhul Albani akan ta yake. To shi ma kuma Muhammad bin Umar bin Ali, mahaifin shi Abdullah, Ibn Hibban ya ambace shi a Kitabus Siqat. Sannan abu na biyu, jam'u min siqat sun yi ruwaya ta hanyarsa, wanda a Sheikhul Albani ya tabbatar da idan aka samu wannan turawi yakan zama fika. Da haka ya inganta ruwayar Hassan bin Nuh cikin littafinsa Irwa'ul Ghalil, ya ce domin Ibn Hibban ya ambace shi a Kitabul Thiqat, haka Al-Ijli a Tarihu Thiqat, sannan kuma jam'u min thiqat sun yi ruwaya ta hanyarsa, dan haka thiqa ne, ya tabbatar da ingancin ruwayarsa. To kaga shi ma Muhammad bin Umar bin Ali ya samu abin da Hassan bin Nuh ya samu. Sannan kuma abu na gaba, Az-Zahabi cikin littafinsa Al-Kashif ya ce sika ne. Ibn Hajar cikin Taqrib at-Tahzib ya ce saduqun. To a Sheikhul Albani a littafinsa An-Nasiha, wanda yana daga cikin littafinsa na ƙarshe da ya rubuta a rayuwarsa kuma aka buga a ƙarshen rayuwarsa, bayansa bai yi wani rubutu ba, a ciki ya tabbatar da cewa idan Ibn Hibban ya yi tawfiqin rawi, sai aka samu wani malami na hadisi wanda yake abin lura ya yi tawfiqin wannan rawin, to a nan za a karɓi tawfiqin Ibn Hibban. A Sheikhul Albani ya tabbatar da wannan ka'ida, shi yasa sai inganta hadisin Aisha wanda yake cikin Sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmizi da Al-Adab al-Mufrad da wani su, wanda take cewa idan manzo Allah ya fito daga bandaki yakan ce gufranaka, Allah ina neman gafararka. To hadisin ta hanyar Yusuf bin Abi Burda. To Yusuf bin Abi Burda Ibn Hibban ya ambace shi shi kada ya kitabu Thiqat. To a Sheikh Albani sai ya kafa hujja da bangalo irin na su Az-Zahabi cikin Al-Kashi, ya ce gashi Az-Zahabi ya ce sika ne, da haka hadisin ya inganta. To kaga shi ma wannan hadisin na Ummu Salama ya cika wannan ka'idar da Sheikh Albani ya gina hukunci akan ta wajen inganta hadisin Aisha na gufranaka wajen fitowa daga banɗaki yayin biyan buƙata. Da haka ga hadisin ya tabbata bisa ka'ida da shi kansa Sheikhul Albani yake kai rahimahullah. Hadisin ya tabbata na Ummu Salama. To da haka Alhakim sai ya kace waɗannan hadisai sun ci karo da wancan hadisi na hana yin azumi ranar Asabar. Haka wato ainihin al-Imam Abu Dawud rahimahullah a kitabu Siyam da ya kulla babu ce babin hani game da keɓance azumi a ranar Asabar, sai ya kawo shi wannan hadisin na Abdullahi bin Busr. Sannan daga ba da ya tafi kuma sai ya kulla babi cewa babi game da yin rangwame cikin haka, cewa babu laifi ka iya yin azumi ɗin ranar Asabar. To sai kawo hadisin Juwairiya bintul Haris wanda yake cikin Sahih Bukhari wanda na ambata, ta ɗauki azumi ranar Juma'a, manzo Allah ce kin azumi ranar Alhamis? Ta ce a. To zaki gobe Asabar? Ta ce a. To sai manzo Allah ce to ke ajiye azumi. Cewa da manzo Allah zaki gobe Asabar, to kai wannan dama ya bata cewa za ta iya yin azumin nafila, tunda azumin da take nafila ne ba na farilla ba. To a nan ne kuma shi al-Imam Sijistani, al-Imam Abu Dawud Sulaiman bin al-Ash'as as-Sijistani sai ka waɗancan maganganun na a'imma din, al-Imam Malik, al-Imam al-Auza'i, al-Imam az-Zuhri, a wannan babin ya kawo su. To shine as-Saharanfuri cikin Bazalul Majhud fi halli Sunan Abi Dawud ya ce abin da ya bayu ya kawo waɗannan maganganu domin ya nuna cewa waɗannan a'imma sun yi maganganu kan shi wancan hadisi, da haka ba za a kira hadisin ba a matsayin hadisi tabbatacce da za a aiki da shi. To tun da haka ne, to ya tabbata samuwar rangwame wajen yin azumi ranar Asabar. Kenan sai ya zama daga cikin hanyar da suka duba wajen rashin cewa hadisin bai tabbata ba shine cin karansa da wannan hadisi na Juwairiya bintul Haris. Da haka da ya kawo hadisin Juwairiya bintul Haris wanda yake cikin Sulka, sai ya kawo maganganun su. To waɗannan ababan suka duba sun suka ga wancan matan na hadisin Allah bin Busr al-Ukhti sama akwai matsala, tunda ya ci karo da hadisin da ya fi shi ƙarfi ta fuskar inganci. Duk da yake kar a manta hadisin ya ainihin tabbata.
To wannan bayanan nasu shine Sharaful Haq Abadi cikin Aunul Ma'bud ya ce duk suna nuni ne akan raunin shi wancan hadisin na Abdullah bin Busr. Sai ya ce saboda akwai marawaita guda biyu mutanen Sham, Thawr bin Yazid da Khalid bin Ma'adan, ya ce wasu sun soke su, wasu kuma sun wasaka su. To amma wannan magana ta Sharaful Haq Abadi, duk da suna ce masa Shamsul Haq, kamar yadda yake a rubuce a bugun da yawa daga cikin sharhi na taba'at da suka buga na shi Aunul Ma'bud, amma kuskure ne. Abin da yake daidai shine Sharaful Haq ne, shine mai Aunul Ma'bud, Sharaful Haq. Mai laqab da Shamsul Haq shine mai littafin Gayatul Maqsud, Gayatul Maqsud, wanda shi bai gama shi ba, wanda shine asalin Aunul Ma'bud. To mai Aunul Ma'bud Sharaful Haq ne Abadi. To wannan magana ta ba karɓaɓɓiya bace, shi yasa shi as-Saharanfuri cikin Bazl Majhud fi halli Sunan Abi Dawud ya ce maganar cewa Thawr bin Yazid da Khalid bin Ma'adan wasu sun soke su, ya ce ni ban san wani malami daga cikin malaman hadisi da ya suka akan su ba. Da haka mutane ne thiqat wanda suke asbat udul a'lam, wanda wannan kuma shine abin da yake daidai. Da haka babu kura akai, kawai sun duba ne ta fuskar matani cin karo da yi da waɗannan hadisan da suke tabbatattu. Haka al-Imam Abubakar al-Asram a littafinsa Nasikhul Hadith wa Mansukhuhu ya ce hadisin ya ci karo da hadisan da suke sun fi shi ƙarfi, kamar hadisin Abi Huraira wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda manzo ce kada ku kuskura ku yi azumi ranar Juma'a, sai dai in mutum ya azumci gabannin Juma'a, ita ce ranar Alhamis, ko dai azumci ko bayan Juma'a. Bayan Juma'a kaga ita ce Asabar. To da manzo Allah ce mutum zai azumci bayan Juma'a wanda ce ranar Asabar, to kaga ya ba da damar an iya azumi, wanda wannan yana cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, kaga ya fi wancan ƙarfi. Ga kuma shi hadisin Juwairiya wanda yana cikin Sahih Bukhari. Ga hadisin Abi Ayyub al-Ansari wanda yake cikin Sahih Muslim, ya zo ta hadisin Sauban cikin Sunan Ibn Majah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya azumci kwanaki 6 na watan Shawwal, to kamar ya yi azumin shekara ne. To ka kwanaki 6 nan ba makawa Asabar za ta shigo ciki, amma manzo Allah bai ware ba cewa in Asabar ta zo a tsallake. Sannan ga hadisin Abdullah bin Amr bin al-As wanda yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Manzo Allah kace mafi fadar azumi zuwa ga Allah, mafi soyayyar azumi zuwa ga Allah shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Yasumu yawman wa yuftiru yawman. Yau yayi azumi gobe ya aje, to ba makawa lalle wata rana da zai azumin za ta zama Asabar ce. Inda bai halatta a azumin nafila ranar Asabar ta kowace fuska, to kaga da manzo Allah bai yi bayanin cewa shine ma azumi wanda yake mafi falala ba. Sannan ga azumtar kwanaki uku na kowane wata, hadisin Abi Huraira wanda yana cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, ya ce manzo Allah ya mun wasicin da yin azumin kwanaki uku a kowane wata, wanda ba makawa a wani watan wannan kwanaki uku za a samu Asabar a ciki. Ga ayyamul bait wanda ya zo hadisin Abu Dharr Jundub bin Junada al-Ghifari cikin Jami'ut Tirmidhi, Sunan bin Majah, Musnad al-Imam Ibn Hanbal wanda Sheikh Al-Albani shi da kansa ya sana cikin Irwaul Ghalil fi takrij a hadisi Manar Sabil, cewa manzo Allah ya yi umarni ya kwadaitar da ni azumtar ayyamul bait 13, 14, 15. Kaga ba makawa lalle zai zama na wani watan Asabar ta faɗo, ko ta zanto ta 13, ko ta zanto ta 14, ko ta zanto ta 15. Manzo Allah ya kwadaitar da ayi wannan azumin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan ga hadisin Abi Hurairah wanda yake cikin Sahih Muslim da manzo Allah ya ce mafi fallar azumi bayan azumin watan Ramadana shine azumin da aka yi a watan Al-Muharram. Da haka ana son azumtar mafi yawan kwanakin watan Al-Muharram, to kaga ba makawa lalle Asabar za ta faɗo cikin wannan kwanaki. Sannan ga hadisin Aisha da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim take cewa manzo Allah yakan azumci Sha'aban kusan ya sadar da shi ma da Ramadan dan nuna kaiwa mutuka. Kenan yana azumtar kwanaki mai yawa. To kaga nuni akan cewa lalle manzo Allah yana azumtar har Asabar, dan ba a ce in ya riski ranar Asabar a ciki sai ya tsallake ba. To kaga kenan sai yana azumta wanda kuma azumin nafila yake yi, to kenan ya halatta an yi yin azumin nafila ranar wato ainihin Asabar. Sannan ga hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda yake cikin Sahih Bukhari, Wanda manzo Allah ce dukkan wanda ya azumci yini ɗaya domin Allah, to Allah zai nisantar da fuskarsa daga wuta nisan da ya kai tafi shekara, wato shekara 70,000. Kaga yawman, wanda man shartiyya yawman nakira, an-nakira fi siyaqi shart fi al-umum, tana gamewa gaba ɗaya, ma'ana kowace rana kenan. To dai zai zama na kenan a wancan hadisin sai ya fitar da rana Asabar ga wanda ya yi nufin girmama ta ko kamanceceniya da Yahudu. Amma ga wanda bai wannan nufin ba, kaga ya shiga cikin wannan hadisi. Ga hadisin Abi Umama al-Bahili, shi ma wanda yake cikin Sunan Nasa'i, da manzo Allah ke cewa alayka bis-sawmi fa innahu la mithla lah, ina horanka da yin azumi domin ba kamarsa. Kaga manzo Allah bai ce banda ranar Asabar ba, bai ce banda ranar Asabar ba. To waɗannan hadisai su ne shi Abubakar al-Asram ya duba, ya ce hadisin la tasumu yawm as-sabt bai kai su ƙarfi ba, wanda kuma ya ci karo da su, don haka za a iya yin azumi ranar Asabar, wanda shi ma al-Imam Ahmad bin Hanbal abin da ya kalla kenan, abin da ya duba kenan. Wanda wannan shi ya bayu shi al-Imam Abu Dawud as-Sijistani cikin Sunan Abi Dawud ya ce hadisin ne mansukh, wato mansukh an shafe shi. Duk da yake akwai salo wajen magabata sukan ambaci an-nasakh suna nufin at-takhsis, kamar yadda Ash-Shatibi ya nuni zuwa ga haka cikin al-Muwafaqat, su ce wannan mansukh ne ai makhasus kenan, sai zama da wancan hadisin an keɓance shi ga wanda zai azumci ranar Asabar da nufin koyi da Yahudu da girmama ta, amma ga wanda ba da wannan manufar ba ya halatta ya azumin sa ranar Asabar. To wanda wannan shi ya bayi wasu suka kawo hadisin ma altaban da suka rubuta akan an-nasikh wal mansukh, kamar al-Hazimi cikin al-Itibar fi bayan an-nasikh wal mansukh, kamar Abu Hafs ibn Shahin a littafin sa Nasikh al-Hadith wa Mansukh, kamar shi al-Athram a littafin sa Nasikh al-Hadith wa Mansukh, wanda littafin shi ma matabu an ainihin buga shi. To amma hadisin ba a shafe shi ba, kamar yadda Ibn Hajar ya bayyana haka cikin Talkhis al-Habir cewa ba a tabbatar cewa hadisi kaza an shafe shi sai inda dalili da yake nuni. A nan kuma babu wannan dalilin, da haka hadisin yana nan, amma ya keɓanci kaɗai wanda zai azumi ranar Asabar domin girmama ranar dan kamanceceniya da Yahudu. Wannan kenan ta wannan fiska ne. Sannan fuska ta gaba game da azumin ranar Arafa, ai azumin ana yi ne domin tsayuwar Arafa, ba wai dan sunan ranar ba. Ko da ranar Alhamis ta kama, ko Lahadi, ko Litinin, ko Talata, ko Laraba, ko Asabar, za ka yi azumi ne ba wai don kasancewa ranar Alhamis ba, ko ranar Asabar, ko ranar Talata, a'a, don kasancewa ranar ana tsayuwar Arafa. Shi yasa za mu ga hadisin Abu Qatada da yake cikin Sahih Muslim, manzo Allah ce sawmi yawmi Arafa, azumin yinin Arafa. Haka ya ce sawmu yawmi Ashura, azumin yinin Ashura, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim. Kaga Arafar aka yi la'akari da kuma Ashura din, ba wai ranar ita karan kanta ba. Da haka ba za ma ka ce na yi azumin ranar Asabar, sai ka ce na yi azumin Arafa ko na yi azumin Ashura, kamar yadda manzo Allah ya ambace su da haka cikin littafin Sahih Muslim, hadisin Abi Qatada wanda yake cikin yana cikin Sahih Muslim, cewa zunubin shekara guda biyu azumin yomu Arafa, na Ashura kuma zunubin shekara ɗaya. Wannan hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa daga sahabbai na manzo Allah sallallahu irin su Al-Nu'man bin Bashir da sauransu, duk sun rawaito hadisi. Ba wai Abu Qatada ba ne kadai ya rawaito shi, ya zo cikin Sunan bin Majah ta hanyar wani sahabi, haka dai da jama'a min sahaba sun rawaito shi. Hadisi ne tabbatacce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, Sheikh Al-Albani rahimahullah shi ya tafi kan cewa haramun ne azumtar ranar Asabar in dai ba azumin farilla ba, ka haɗa ranar da wata rana ko kuma ita kaɗai Asabar ɗin. Sannan azumi ne mai sababi kamar na azumin Arafa ko azumin Ashura ce haramun ne, bai halatta. To wannan magana ta Sheikhul Albani kan batun yin azumin ranar Asabar ba shi da wani magabaci da ya gabace shi akan haka, wanda wannan ya isa kaɗai yana cewa maganar kuskure ce. Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah Yayi magana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 21 shafi na 291, yake cewa dukkan wata magana da ɗan ba zai kaɗaita da ita wadda babu wani ɗaya daga cikin magabata da ya rigaye shi, ya ce to wannan maganar kuskure ce. Shi yasa al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal yake faɗa cewa iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha imamun wala salaf. Ina gargaɗin ka kayi magana kan wata mas'ala wadda baka da wani magabaci a cikin ta, kamar yadda Ibn Jawzi ya kawo cikin Manaqibul Imam Ibn Hanbal, haka Ibn Abi Ya'la Tabaqatul Hanabila da wasunsu. To a Sheikhul Albani ba shi da wani wanda ya gabace shi kan wannan, wanda kuma shi da kansa Sheikhul Albani yana yawan maimaita cewa littafin Allah da sunnar manzo Allah bisa fahimtar magabata na ƙwarai. To sai wata magana da At-Tahawi ya ka cikin Sharhu Ma'ani al-Asar cewa wasu mutane sun tafi zuwa ga karhancin yin azumin ranar Asabar ta tsawu'an azumin nafila. To Badruddin Al-Aini yayi sharhin Sharhu Ma'ani al-Asar mai suna Nukhabul Afkar. A ciki sai ce waɗannan mutanen su ne Khalid bin Ma'adan, Mujahid bin Jabr, Tawus bin Kaisan, Ibrahim bin Yazid an-Nakhai. To wannan magana ce suke akan keɓance ita ranar kaɗai da nufin girmamawa. An gane ba? Ba wai da wani sababi ba. Sabanin yadda su a Sheikh Mashhur Hassan suka ɗauki cewa waɗannan sun gabaci shi a Sheikh Albani wajen cewa haramun ne. Kuma sannan su suna magana ne akan ranar Asabar ita kaɗai. Shi kuma Sheikh Albani yana gani ko da an haɗa da wata ranar, ko da azumi ne wanda yake mai sababi, to bai halatta. Su kuma ba su faɗa haka ba. Duk da yake kalimatul karaha cewa makaruhi musamman wajen magabata sukan faɗe ta takan ɗaukan hatta haramun, wanda wannan shine salo mana alqur'ani, kamar yadda Ibn Qayyim ya yi nuni zuwa ga haka a littafinsa A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, wanda wannan shine dabti da yake mafi zama daidai, duk da yake ana kiransa da I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, wanda shi mashahur akan haka ya tafi a tahqiqin sa ga littafin I'lamul Muwaqqi'in din. Amma bugun Daru Alam Fawaid sun tabbatar da abin da yake daidai shine A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, cewa makaruh ana nufin abin da yake haramtacce, kamar yadda Allah ce kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Kaga an ambaci shirka, kisan kai, zina, amma sai Allah ce dukkan waɗannan ababe makaruhi ne. Me ake nufi da makaruhi? Kaga haramun. Ga hadisin Abi Hurairah yake cikin Sahih Muslim cewa Allah yana yadda muku ababe guda uku kuma yana ki muku ababe guda uku. Kaga sai ambaci shirka. An gane ba? To kaga shirka ai haramun ce. Kaga kenan makaruhi a yaren Alqur'ani da yaren sunnar manzo Allah yakan zo ana nufin abin da yake haramun gaba ɗaya, sai dai wasu dalilai sai su bambanta cewa makaruhin a nan da manzo Allah ya ambata ba wai haramun yake nufi ba, kaza yake nufi saboda wasu dalilai. An gane ba? Wannan kenan. Don haka a Shekul Albani ba shi da wani wanda ya gabace shi kan haka, saboda haka wannan kadai ya isa ne cewa ijtihadin nasa wannan ba karbabbe ba ne. Sannan abu na gaba, maganar da ya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqh Fawaidiha, cewa hadisin Juwairiya da manzo Allah ce zaki azumi gobe Asabar, ya ce saboda azumin da ta ɗauka ranar Juma'a, tunda an hana yin azumi ranar Juma'a, to dan ta fita daga wannan hanin to ya zama dole a kan ta shi azumin Asabar ɗin. Da haka idan ta azumci Asabar to a matsayin dole ne. To wannan shi ma babu wanda ya gabaci a Shekul Albani akan haka, fahimtarsa ce. Hadisin baya nuni akan haka, tunda azumin nafila take, shi azumin da ɗauka na Juma'a ai a matsayin me azumin nafila yake. To da haka Asabar da za ta yi da manzo Allah ya nema shi ma matsayin mai matsayin nafila ne, ba matsayin wajibi ba. An gane ba? Wannan shine yanzu da Allah ya hana yin farauta idan mutane suna ɗauke da hirami na aikin haji, sai ya ce idan sun fita daga hiramin kuma su je su yi farauta, sai ce wa idza halaltum fasdadu, Idan kun fita daga ihrami ku je ku yi farauta. Kaga wannan al'amarin umarni ne. To ana nufin cewa farauta akan su dole ne, wajibi ne? A'a, ba haka ake nufi. Saboda me? Saboda zai koma zuwa ga asali. Asalin farauta din akan su shine me? Halal ne, ba wajibi ba. Sai aka hana su saboda samuwar wani abu. Yayin da suka fita daga wannan abin sai aka ce to su koma su yi farautar. To kaga umarni da aka musu umarni ne me? Na halacci, ba na wajibi, domin asalin farautar halal ne. To haka nan ma azumin da za ta yi ranar Asabar din asalin sa me? Nafila ne, ba farilla ba. Da haka manzo Allah ya neme ta a matsayin ta yi shi a matsayin nafila, ba a matsayin farilla ba. Inda a matsayin farilla ne za ta yi, to kaga da manzo Allah zai bayyana mata. Inda manzo Allah kuma ya bayyana mata, to da ta riga ta yi, da ta riga ta yi. Kuma inda ta san cewa manzo Allah a matsayin wajibi yake nufi, to da ba za ta bari ba. Kuma inda haka da manzo Allah ya bayyana mata, domin ta'khirul bayan an waqtil haja la yajuz. Wannan ita ma ka'ida ce. Jinkirta bayani a lokacin buƙata wannan baya wato ainihin halatta, dole a yi bayani. Da haka wannan maganar bata ainihin karɓu ba. Sannan abu na gaba, a Shekul Albani yana magana cewa to ai kamar ranar Idi ne na ƙaramar sallah da babbar sallah, an hana yin azumi a ciki, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. To idan ranar Idi ya dace da ranar da yake yin azumi, zan to za a yi sallar Idi ranar Litinin ko ranar Alhamis, zaka ce zaka yi azumi? Ba za ka yi saboda me? Saboda an hana. To ai dama ranar Idi daman asalan ba rana bace ta azumi, shi yasa ake ce mata me? Yawmul Id. Yawmul Id ba ranar azumi bace, rana ce ta ci da sha, kamar yadda yake hadisin Nubaishat al-Hudhali da yake cikin Sahih Muslim cewa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, kwanaki ne na ci da sha da kuma ambaton Allah. Shi yasa aka ce mata yawmul Id. An gane ba? Da haka ko da mutum yana yin azumi ranar Alhamis, yanzu za a yi sallah ranar Alhamis, ya riga ya san cewa dama wannan ranar sallah ce. Shi yasa ma aka ce mata mai ranar sallah ne, ba rana ba ce da ake yin azumi. To amma ragowar kwanaki ba, to kaga ranaku ne waɗanda akwai damar yin azumi a cikinsu, sai wasu ranakun da aka hana saboda gudun kamanceceniya da wasu ko gudun girmama ranakun. To sai zama da idan aka samu sun dace da wani azumi da aka kwadaitar akan mutum yayi, kamar azumin yinin Arafa, kamar azumin Ashura, ko kuma sun dace da azumin da mutum ya saba yi shi a karan kansa, to zai yi ne a nan ta fuskar mai shari'a ta kwadatar da shi kan yin azumin, saboda azumi ne mai sababi, ba wai ta fuskar duba ga ita ranar ba. Wannan shi ne abu na gaba, saboda sababi. Kamar hadisin Abdullahi bin Umar da yake cikin Sunani Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi, wanda hadisi ne sahihun bi majmu'i turqihi. Manzo Allah sallallahu yake cewa la salata ba'da tulu'il fajr illa sajdatayn, wanda ita ce ruwayar al-Imam Tirmidhi cikin Jami'u Tirmidhi. Ba za a yi sallah ba bayan fitowar alfijir sai dai raka'atul fajr. Kaga manzo Allah a nan ya hana yin sallar nafila bayan fitowar alfijir sai raka'atul fajr. To sai mutum ya raka'atul fajr ɗinsa a gida, sai ya zo masallaci. To kuma ga hadisin Abu Qatada da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim cewa idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli raka'atayn. Idan ɗayan ku ya shigo masallaci kada ya zauna, in dai ya shigo da niyyar zama to har sai ya sallaci raka'o'i guda biyu. To kaga shi wannan zai tahiyatul masjid saboda mai sababi. Me sababi? Sababin shigowarsa masallaci kuma zai zauna. Amma wanda yake a masallaci a zaune har alfijir ya keto, to kaga wannan shi babu sababi, abin da yake kansa kawai shine me? Yayi raka'atul fajr. Amma wanda ya shigo ya zo, to zai yi tahiyatul masjid. Kamar hadisin Uqbatu bin Amir al-Juhani wanda yake cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya hana yin sallolin nafila a lokuta guda uku: lokacin da rana ta tsaya a tsakiya, da lokacin da rana ta zo faɗuwa, da lokacin da rana ta zo fitowa. Kuma ya zo cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, manzo Allah ya hana yin sallolin nafila bayan la'asar da bayan asuba. Ya zo cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, manzo Allah ce kada ku yi kirdaro ku nufaci yin sallar nafila lokacin fitowar rana da lokacin faduwarta. To idan mutum ya shiga masallaci zai zauna daidai wannan lokacin, bisan cewa mafi inganci zai iya yi nafila a matsayin tahiyatul masjid in yayi ko bai yi laifi ba, saboda me? Da sababi. Me sababin? Shine shigowarsa masallaci da yayi. Kaga a nan yayi aiki da wannan, kuma sannan ya fita daga cikin waccan matsala. Saboda hadisin idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli raka'atayn, wannan kaga wato ainihin amun ne fi zaman, khasun fi salah. Waɗancan kuma kaga khasun ne fi zaman, amun fi salah. Da haka babu cin karo tsakani, da haka mutum zai shi yasa za mu ga ana yin khutuba, manzo Allah ya faɗa hadisi cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim cewa idan mutum ya ce dan uwansa yi shiru, ya ce kayi wasa. Hadisin cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, ilimi yana khutuba. To amma yana cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, manzo Allah yana khutuba sai ga Sulaykun al-Ghatafani ya shigo cikin masallaci ya zauna, sai ya ce kayi salloli ka biyu? Sai ce a, sai manzo Allah ce miƙe kai sallah, miƙe kai sallah. Kaga ya tashi yayi sallah, kaga a nan yayi me? Ya amsa manzo Allah, yayi magana, ko manzo Allah khutuba yake, me yasa yayi magana? Sababi. Kuma yayi sallah raka'a biyu saboda me? Sababi. Sababin sa shine shigowa cikin masallaci. To da haka idan aka samu sababi, mutum yana yin azumi wanda ya saba yi, ko ranar ta dace da azumin yinin Arafa ko yinin Ashura, to ko da ranar Asabar ce mutum zai yi wannan azumi din, babu laifi akan wannan. Sannan abu na gaba ya zo cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal ta hanyar shi Abdullah bin Busr cewa manzo Allah ya ce siyamu yawmis sabti la laka wala alik, azumin yinin Asabar la laka, wato babu lada, kenan kana da zabi kai ko kar kai, wala alaika, kuma babu laifi a kanka in kai azumin ranar Asabar ɗin. To hadisin bai inganta ba saboda illoli guda uku. Akwai Abdullah bin Lahi'a wanda da'if ne, yana da rauni, abin da yake mafi inganci kuma da'ifi ne min qablu wa min ba'd. Saban wanda suke bambance riwayatul Abadila, Abdullah bin Yazid, Abdullah bin Wahab, Abdullah bin Mubarak, da irin su Al-Walid bin Muslim, Al-Walid bin Mazayat, Al-Awza'i, Shu'ba, Sufyan bin Sa'id al-Thawri, cewa ruwaya ta hanyar Abdullah bin Lahi'a ruwaya ce karbabbiya, amma abin da yake daidai da'ifun ne min qabl wa min ba'd. Sannan ga Ubayd al-A'raj wanda majhul ne, sannan ga Musa bin Wardan wanda shi ma mutakallamin fi, da haka hadisin bai inganta ba marfu'an, amma ya zo mawqufan ga shi Abdullah bin Busr, yana cikin As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i, ya tabbata yake cewa siyamu yawm as-sabt la laka wala alayk, wanda wancan hadisi ta hanyar sai biyu, yawm as-sabt la laka wala alayk, kaga ya nuna cewa babu laifi za a yi yin azumin. Wanda shi yasa su al-ahnaf suka ce idan rawi ya rawaito hadisi to sai wani aiki, to aikin nasa shine abin kula, ba wai hadisin ba, domin arrawi a'lamu bi marwihi min ghairihi. Su al-ahnaf aka suke, shi yasa hadisin Abi Hurairah idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsil sab'a marrat, wanda yake cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, idan kare yayi lallagi cikin mazubin ɗayan ku to ya wanke shi sau bakwai. To kaga sai ruwaya ta zo daga Abi Hurairah cikin Sharhu Ma'ani al-Asa da waninsa sabanin haka, da zaka so sun suka tafi akan ba sai an wanke sau bakwai ba. Al-ahnaf wannan ka'ida ce suke tafiya akai. To amma wannan ba shi muke magana akai ba. Nuni dai akan cewa inda Abdullah bin Busr ya fahimci hadisin yana nuni akan hani ne ta kowace fuska, to da bai yi wannan magana ba. To a nan Sheikh Albani sai yi magana yake cewa abin da yake nufi lalaka wala alaika, ai kamar hadisin ne da yake cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim wanda manzo Allah ce man sama al-abad fala sama wala aftara, man sama ad-dahr fala sama wala aftara. Wanda ya azumin zamani kullun yana yin azumi, to wannan bai yi azumi ba kuma bai karya ba, ma'ana ba shi da ladan azumi ba shi da ladan karya. Sai ce ai lalaka, wato in kai azumi ranar Asabar lalaka kenan baka da lada. Amma bai yi magana ba kuma kan wala alaika din.
To kaga wala alayka ta bayyana cewa me ake nufi da lalaka kenan. Wala alayka in kai azumin ma me ba laifi a kanka. Anan Abdullahi bin Busri ya nuni akan cewa abu ne wanda yake zabi, anta mukhayyarun fi, kana da zabin kai kuma kana da zabin ne kar kai. Wanda wannan shine abin da yake daidai. Duk da yake lalaka din ma za mu ga cewa wala alayka zai zanto la alayka wala alayka kuma, tunda akan iya kawo lamu kuma ana nufin ala din. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha ay fa alaiha. In kuma ka ɗauki shi a bisa yanda yake ma, to ga abin da shi Allah bin Busr yake nufi radiyallahu an. Abu na gaba shine a Sheikhul Albani ya ce to ai shi hadisin wancan hani yake yi, wannan kuma yana nuna za a iya idan aka samu cin kawo tsakanin hani da abin da yake nufi, ana gabatar da hani akan abin da yake nuna za a yi. Alhazir muqaddamun alal mubih. To wannan ka'ida ce daga cikin ka'idodi, amma kafin a zo kanta akwai ka'idon da malamai suke bi, wanda Alhazimi cikin muqaddimar littafin sa al-I'tibar fi bayanin nasi wal mansukh ya ambaci fuska 50 daga cikin fuskokin tarjihi da aka samu cin karo tsakanin nassosi. Daga ciki sai ya ambaci cewa a sami hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, sai wani hadisin da yake ba na Bukhari ba na Muslim ba suka saba wa wannan hadisin, to a nan za a rinja da hadisin Bukhari da Muslim ne. To abu na farko da ake kula idan aka samu cin karo shine aljam, ƙoƙarin hada kan hadisan. Wannan shine malaman usul na almalikiyya da ash-shafi'iyya da alhanabila suke kai. Aljam shine ka'ida ce ma aljam'u muqaddamun ala tarjih, aljam'u aula min at-tarjih. Ayi ƙoƙarin hada kan hadisan, wanda kaga a nan zai hadu. Wancan hadisin an hana rana Asabar ga wanda zai dan girmama rana dan kamanceceniya da Yahudu, amma ga wanda yi saboda ta dace da ranar da yake azumi ko saboda wani sababi ta zo a ranar Arafa ko ranar Ashura, to wannan babu laifi zai iya yin azumin sa. To kaga hadisan sun yi me, sun hadu. Sannan ga ka'idar i'malu dalilai ne aula min ihmalihima, i'malu dalilai aula min isqati ahadihima, min ihmali ahadihima. Ayi aiki da dalilan gaba ɗaya shi yafa akan a jefar da ɗaya akan ɗaya. Yanzu masalan hadisin Aisha wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi da Sunan da Sunan Ibn Majah, take cewa dukkan wanda ya ce muku manzo Allah ya fitsari a tsaye kada ku gaskanta shi, manzo Allah bai yin fitsari sai a tsugunne, inji Aisha. Huzaifa bin Yaman kuma ya tabbata cikin Sahih Bukhari Muslim ya ce ya ga manzo Allah ya yi fitsari a ainihin mai a tsaye. Kaga shi Huzaifa ya tabbatar, wanda al-musbitu kuma ana muqaddamun ala nafi, domin tare shi akwai ilimi. Aisha kuma ta kore, kore wata baya nuna cewa abin bai faru ba. Shi yasa al-Imam an-Nasa'i cikin As-Sunan as-Sughra sai ada kan hadisi yake cewa hadisin Aisha sai kullu babi akan sai ce babin yin fitsari a cikin gida a tsugunne. Da ya zo kan hadisin Huzaifa kuma sai kullu babi ce babin yin fitsari a wajen gida a tsaye. Tunda lamarin cikin gida lamari ne wanda ya shafi mata, amma wajen gida fa sahabbai ne suke ganin mai manzo Allah yake. To kaga hada haka ya hada kan hadisan. To sai an bi wannan sannan a zo batun kan at-tarji. Su al-ahnaf su suke gabatar an-nasakh. Idan aka samu cin karo to za a kawo batun an-nasakh. Shi yasa shi al-Imam Nasai ya ce mansukh, al-Imam Abu Dawud ka ya ce mansukh. Shi yasa shi Kusabi Taymiyya cikin Sharh al-Umda a Sharh Kitab as-Siyam ya ce maganar al-Imam Abu Dawud cewa hadisin mansukh ne yana tabbatar da cewa shi kansa hadisin auren sa ya inganta. Inda bai inganta ba da zai kawo maganar cewa mansukh ba. Kuma inda yana da wata illa da yayi magana a kansa, tunda ya bayyana a risalatu Abi Dawud ila ahli Makka cewa inda wata illa sosai rauni mai tsanani zai bayyana, amma bai wannan bayanin ba. Sai dai bayanin ta fuskar kaman ganima ta fuskar nakaratul matan da shuzuzul matan wajen cin karo da waɗancan hadisan da na ambata a baya. To da haka wannan shine abin da za a kula da farko, a lura, a gane, a mai da hankali a kai. To sai hadisin wanda shi Aliyu al-Halabi cikin Zaharul Rawd ya kawo, wanda yake cikin Sunani Abi Dawud da Musnad al-Imam bin Hanbal da Sunan bin Majah, cewa manzo Allah ya hana yin azumin yinin Arafa a Arafa ga wanda yake Arafa. Yace to ai kaga gashi a nan an hana kuma.
Wanda yake yin Arafa ba zai azumi ba saboda wannan hani. To yayi ƙoƙarin inganta hadisin ta hanyoyin da ya rauna da kuma hadisin Ummu Salama. To ta wannan hanyar kuma ya bi wajen ƙoƙarin tabbatar da shi wannan hadisin. Wannan hadisi ne mai rauni, shi da kansa Sheikhul Albani ya rauna cikin Silsilatu Ajzud Da'ifa, amma ya tabbata mawqufan ga Abdullah bin Umar kamar da yake Kitabul Kuna wal Asma na Ad-Dawlabi, mawqufan zuwa ga Abdullah bin Umar. Abin da yake so ya nuna a nan cewa to kaga a nan gashi manzo Allah ya hana yin azumin yinin Arafa ga wanda yake Arafa. To kenan da manzo Allah ya hana yin azumi ranar Asabar, to idan Arafa ta fado Asabar ba za a yi azumi ba saboda mai manzo Allah ya hana yin azumi ranar Asabar. To kaga wannan ba haka ba ne. Na farko dai hadisin bai inganta ba, wanda Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khair Ibad abin da ya ce kenan, ya ce hadisi ne mai rauni bai inganta ba. Sannan kuma ya ce abin da ya zo daga Aisha cewa tana yin azumi ranar Arafa, ya ce bai same shi musnadan ba, wanda ya tabbata musnadan zuwa ga Aisha. Al-Imam Malik ya fi da shi a Kitabul Muwatta bi riwayati Yahya bin Yahya al-Laysi da isnadi mai inganci zuwa ga Aisha radiyallahu anha, ya tabbata tana yin azumi ranar Arafa radiyallahu anha. Abu na gaba kuma saboda abin da ya sa manzo Allah bai yin azumi ranar Arafa kuma yana kada ayi, wanda ƙarshe ma hadisi cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, manzo Allah ya bayyana karar cewa a bashi abin sha ya sha, dan yana cewa bayan azumi saboda tsayuwar aiki ce babba. To a ce ga wannan tsayuwar kuma a ce da azumi a baki mutum zai zanto akwai wahala. To addini kuma ya zo da sauƙaƙawa, inna ad-dina yusrun, hadisin Abi Hurairah cikin Sahih Bukhari, inna hadha ad-dina yusrun, ruwayar al-Imam an-Nasa'i cikin Sunan Nasa'i. Allah ya ce ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, yassiru wa la tu'assiru. Kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, sauƙi ake nufi. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, wannan ka'ida ce daga cikin al-kulliyatul khams, wanda As-Suyuti ya mata sharhi mai kyau cikin al-Ashbah wan Nazair. Ka'ida ce daga cikin ka'idodi guda biyar, su ne jikokin ka'idodi na al-qawaid al-fiqhiyya. Al-mashaqqa tajlibu at-taysir, kuma ad-dararu yuzal, ita ma ka'ida ce fiqhiyya. Idan ya zama na yin azumi a kana tsaye a Arafa zai baka wahala, sai ka aje shi karkai, shine a manufar. An gane ba? To amma ga wanda yake yin azumi bai sami halartar aikin haji ba, dama shi ake magana, ko da ranar Asabar ne zai idan ya dace. Lokacin da mutane suka tsaya a Arafa, shi kuma zai tsaya kan dokokin Allah da ya sani, tunda Arafa daga al-Irfan ne abin da aka sani. Lokacin da mutane suke kwance a Muzdalifa, shi kuma sai ya kwanta yana tsayuwar dare. Lokacin da mutane suke yanka hadayoyinsa, shi kuma sai ya yanka son zuciyarsa wajen bin Allah subhanahu wataala. In ya sami iko kuma ya yanka ragon layya, kamar yadda Ibn zai yi wannan bayanin a littafin Lata'iful Ma'arif rahimahullah. To wannan shine abin kula, kuma shine abin duba, kuma shine abin la'akari da kuma ainihin wato mai da hankali kan ita wannan wato ainihin mas'ala din. Saboda haka ƴan uwa, barakallahu fikum wa jazakum khairul jaza. Saboda yanayi na lokaci ya kure kuma dare ya ja, a taƙaice dai bin waɗannan ayyuka musamman yana zunubi ya mana yawa da sabo, ya kamata mu kula da wannan ayyuka na falala, mu ribace su. Kuma hadisi ya zo cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal daga Abi Huraira bi isnadin hasan, manzo Allah ke cewa mafi fallar mutane su ne wanda suke akan al'asar, akan doron sunna. To kaga manzo Allah ya kwadaitar game da yin azumin yinin Arafa. Da haka ƴan uwa mu wayi gari mu yi shi, wanda wannan shine abin da yake daidai. A Sheikhul Albani rahimahullah bai samu wani wanda ya gabace shi ba cikin wannan, inda akwai wani wanda ya gabace shi to magana za ta izantowa tana da ainihin fiska. Da haka ijtihadi yayi bisa sansa da sunna, wanda manzo Allah bayyana hadisin Amr bin al-As cikin Sahih Bukhari sai Muslim, wanda ijtihadi daidai da lada biyu, wanda ijtihadi kuma yayi kuskure da lada ɗaya. Kuma daman ba wai sharadi ba ne idan malami ijtihadi ya zanto kuma ya dace da daidai. Shi yasa manzo Allah ce in yi kuskure din zai samu lada ɗaya, domin nuni akan cewa an iya ijtihadin kuma ya zanto ba dace da daidai ba, ba a dace da ainihin daidai ba. Akwai wannan. Saboda haka yan uwa mu kula mu mai da hankali. Wanda Ibn Taymiyyah yana da wata magana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 shafi na 155, yana cewa da yawa wasu wanda suke dangantuwa zuwa ga magabata kasa wasu Takan sa ana zagin magabata din, ana ci musu mutunci saboda yanayin abubuwan da su suke yi. To yanda nake jin labarin cewa suna rubuce-rubuce a Facebook suna suka cewa lallai haramun ne ba za a yi ba, wanda wannan ya bayu wasu suna taba shi a Shekul Albani kai tsaye suna bata shi. To kaga waɗancan su ne sababi. Wanda ya zama sababin abu kuma to lallai zai ɗauki wannan laifi ne, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya bayyana cikin al-Minhaj hadisin Abdullah bin Amr a cikin Sahih Bukhari Muslim, wanda manzara kan yana daga cikin mafi girman laifuffuka mutum ya zagi babansa. Sahabbai suka ce mutum zai zagi babansa, ya zagi baban wani, sai wannan wani ya zagi babansa. To sai al-Imam an-Nawawi yake ce a nan akwai dalili cewa wanda ya zama sababi ga abu za a iya jingina masa abin. To da haka ƴan uwa mu mai da hankali, mu kula, mu gane, mu tattara hankalin mu wuri ɗaya. Da haka wannan mas'ala lalle a tashi a yi azumi ne Arafa gobe, babu wata matsala, babu wata kura, domin a Shekul Albani babu wani wanda ya gabace shi. Waccan magana wanda zaka ga akwai abin ban mamaki a nan, suna magana kan cewa maganar al'imam Abu Dawud cikin Sunan Abi Dawud da ya kawo daga al'imam Malik bai kawo ta da isnadi ba, wanda an san wasu daɗin tsakanin shine Alƙa'anabi. Amma waɗancan manganu da shi Badruddin Al'aini ya kawo su cikin Nukhab al-Afkar daga Dawud bin Kaisan, daga Khalid bin Ma'adan, da kuma wato ainihin Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, su ma haka kawai kawo su. Amma a nan sai suka karɓi wannan manganin kuma suke kafa hujjar su cewa gashi Sheikhul Albani ya samu magabata. Can kuma suna magana Imam Malik babu isnadi, nan kuma suna kafa hujjar su ma babu isnadi. Kuma magana at-Tahawi ta fi zama ma ta zanto ba daidai ba akan ta Imam Abu Dawud ne. Kitab Abu Dawud kitab ne Musnad, sabanin shi Nukhab al-Afkar. Kuma an san al-Aini yana tasahul bin naqal da sauransu. To da aka yan uwa a dunkule dai hadisin ya tabbata, kuma wannan shine matsayata insha Allah ta'ala. Wanda ya ɗauki waccan matsayar kuma to dai yana da fuska shi ma, amma dai ya san cewa wannan shine abin da yake daidai. Wallahu a'lam wa baraka fikum wa jazakum khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.